Kan doka ba. Lokacin da aka cire Sunusi a lokacin gwamnatin Ganduje, duk wani doka sai da aka bi ta. An kira shi ma ina nuna gwamnan bai isa ba, bai je ba da sauransu, duk ga hujjoji, sannan aka cire shi. Amma Aminu Ado, tun da ifara sarauta yau shekara 30 da wani abu, Aminu Ado bai taɓa laifi ba. Ko kazar Kano bai ci amanar ta ba ya doke ta, ko ya ce as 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 ya kore ta, saboda mutum ne mutumin kirki mai mutunci. To don haka wannan shari'a, mutanen Kano suna nan suna addu'a, kuma za mu samu nasara da yadda Allah. Kuma idan ma an ce wani abu, duk abin da Allah ya sai mu karɓe shi, hukunci daga Allah subhanahu wataala. Amma gwamnatin kuma kwana nawa ma za ta yi, jam'iyyar APC za ta komo ta kafa gwamnati a jihar Kano.
APC.
To don haka da yadda Allah 100% za mu kafa gwamnati a jihar Kano. Don haka idan ma an yanke hukuncin da ba daidai ba ne, muna da ikon mu ma da za mu yi doka mu cire wannan haramtaccen sarkin Sunusi Lamido Sunusi. Wannan shine magana. Kuma muna goyon bayan Aminu Babba da ike neman 'yancinsa tare da na sarakunan nan. Ko yau ya yi hira da ku 'yan jaridu, ya faɗi ra'ayinsa. Ka san mutum ne ba mai tsoro ba, kuma mutum da yake neman 'yancin sai da ya shekara 10 ina shari'a da gidan sarautar Kano. Mai martaba, Allah ya ji kansa, sarki yace gaskiya ya gane ba a yi masa adalci ba. Sannan kuma lokacin da mai martaba ice ya cika shekara 51 ne ike cewa duk wanda suka yi wa laifi sun yafe masa. To wannan sarkin dawaki babba ya hanga ice ya yafe masa. Don haka kuma yanzu ina da hurumin da zai kare mutuncin gidan sarauta, ina da hurumin da zai kare mutuncin Aminu Ado, ina da hurumin da zai kare mutuncin talakawan jihar Kano, ina da hurumin da zai kare jihar Kano don ta zauna lafiya, domin mahaifinsa ma akan haka ya mutu, akan haka kuma wannan aƙidar sarkin dawaki mai tuta akan haka ya mutu. Nema wa 'yanci, nema talaka 'yanci, nema mutanen jihar Kano 'yanci. Shi yasa kaga sai i zama ɗan NEPU, bai zama ɗan APC, bai zama ɗan me ake kira ba? A'a, ba NPM ba, NPC ne, NPC a lokacin. Don haka ya gaji mahaifinsa. Sarkin dawaki babba mutum ne mai kishin masarauta, mutum mai kishin jihar Kano, mutum mai kishin al'ummar jihar Kano, mutum ne mai alheri irin mahaifinsa sarkin dawaki mai tuta, Allah ya gafarta masa. Ya cika ɗan sarkin dawaki mai tuta ne. Sarkin dawaki mai tuta akan kare mutuncin talaka baya tsoron kowa, akan tabbatar da gaskiya da adalci baya tsoron kowa, akan aiwa al'umma adalci baya jin tsoron kowa. To haka sarkin dawaki babba yake, Aminu Babba, masoyin sarki, masoyin jihar Kano. Don haka wannan shari'a, mutane su daina ganin cewa wai sun ci nasara. Ba su ci nasara ba. Mu da muka shigar da ƙarar mu ne muka ci nasara, domin har yanzu bata yanke hukuncin kan cewa ba Aminu Ado ne sarki ba.
Amma masa.